Kwamitin da ke kula da masu lalura ta musamman, limammai, na'ibai da kuma malamai, a ƙarƙashin jagorancin Dr. Rufa'i Rungumi na ci gaba da aikinsu na tantance adadin masallatayyan da ke jihar Sokoto, tare da tantance limammai, na'ibai da malamai a faɗin jihar Sokoto da kuma karɓar lambar asusun ajiyarsu bayan sun kammala tantancewar. Kwamitin zai hannunta sakamako ga ƙananan hukumominsu domin ci gaba da ba su kuɗin tallafin da mai girma gwamna ya ɗauki alkawarin ba su a kowane wata.
Ina matsayin chairman hukumar jagorancin wannan kwamiti na tantance limammai, na'ibai da ladannai. Idan kila kuna biye, za ku iya fahimci cewa ba yau wannan kwamiti ya fara aikinsa ba. Ya fara aikinsa tun ƙarshen watan 6, lokacin da muka tantance muka sallami masu lalura ta musamman, muka ci gaba haka nan watan 7, muka ci gaba kuma har zuwa watan 8. Bayan tantancewa da su masu lalura ta musamman, muka tantance kuma muka sallami limammai waɗanda ke samun tallafi ta ma'aikatar addini ta jiha. Sannan kuma muka tantance kuma muka sallami malaman islamiyya masu amsar tallafi ta ɓangaren ma'aikatar da aka ce ma Arabic Board, wato hukumar da ke kula da sha'anin Larabci da addinin Musulunci ta jihar Sokoto. To dama waɗannan limammai da muka haɗu da su a nan na ƙananan hukumomi ne gaba ɗaya na jihar Sokoto, wato ƙananan hukumomi guda 23. Wannan aiki nasu shi ma ba yau aka fara shi ba. Mun fara shi tun 19 ga watan 8 na wannan shekara. To amma sai zan aikin bai kammala ba. To akan haka ita hukumar da ke kula da sha'anin ba da tallafi ga waɗannan ƙananan hukumomi, wato limamman su da na'ibai da ladannai, suka nemi cewa mu ci gaba a isuwa saboda a tabbatar da cewa an tantance da adadin dukkanin masallatan Juma'a waɗanda muke da su a faɗin jihar Sokoto. To don haka wannan aiki ci gaba ne. Idan mu kwamiti muka tantance da limammai da na'ibai da ladannai na kowace ƙaramar hukuma, to sai su koma can ƙaramar hukuma su ita za ta sallame su.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.